Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 27. Daga nan ya ja mu muka bi ta gefen ɗakuna zuwa master bedroom, inda ɗakin shi yake. Shi ma ɗaki ne babba mai faɗi sosai. Daga ɗakin nashi muka sake fita zuwa wani falon da bai kai wancan girma ba. Shi ma dai setin kujeru ne da madaidaiciyar TV, sai tagogin wajen da suka kasance manya, irin daga sama zuwa ƙasa ɗin nan na gilasai. Kana hango ƙaramin lambun daga nan. Wajen da ya haɗu ƙwarai, just spectacular. Da ya buɗe wata ƙofa daga nan falon, sai muka sake bayyana a babban falo. Bayan ya gama nuna mana gida da ko'ina da ko'ina, sai dai muka wuce ɗakunan mu don yin sallar da aka fara kira. Ɗaki na mai faɗi ne, an sa Italian bed, closet ta jikin bango, dressing mirror da shelves na littattafai. Fentin ɗakin light orange ne, sai daga bangon gado da aka sanya wasu irin wallpapers masu tsananin kyau. Daga can gefe akwai study table da aka shirya, da ɗan ƙaramin fridge a gefe. A can ɗaya gefen kuma bathroom yake. An zuba duk wasu abubuwan buƙata a ciki. Sauran ɗakunan ma duk haka suke, hatta da kayan ma duk iri ɗaya ne, kala ce kawai ta bambanta. Na sake bin ɗakin da kallo ina jinjina kai cikin jinjina namijin ƙoƙari da yaya yayi. Daga ƙarshe dai na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala. Ina fitowa na tarar da abin sallah a shimfiɗe yana facing ɗin alƙibla. Da haka na hau kai na tada kabbarar sallah. Ban tashi daga kai ba sai da na yi sallar isha'i da shafa'i da wuturi sannan. Kayana da aka taho min da su na same su a tsakiyar ɗaki. Na fara ɗaga su ina fito da su daga cikin akwatunan. Ciki na ihun yunwa yake yi tun ƙarfinsa. Tun da yau na fita daga girki, na san bani da halin cewa zan shiga kicin ɗora abin da zan ci. Na yi tunanin fita don in ga abin da aka girka. Daga baya dai kawai na bari in dakata in gani ko za a kira ni. Na buɗe firij ɗin da ke ɗakin, na ga babu komai a ciki sai ruwa, shi ma babu sanyi saboda firij ɗin ba a kunne yake ba. Na ja tsaki na mai da firij ɗin na rufe. Na koma na ci gaba da ɗaɗɗaga kayan. Ina cikin fito da kayan Janan ta kira ni. Ni sai lokacin ma na tana babu wanda na kira. Na ɗaga waya cikin dariya saboda na san ƙorafi ta kira ta min. Elai kuwa ina ɗaga ta fara. "Haba baiwar Allah, ɗaukin shiga sabon gida ya sa kin fara manta da mutane ne?" Na yi dariya na ce, "Don manta kam na manta da ke. Sai dai ba santin sabon gida ba ne yasa na manta da ke wallahi, gajiya ce da yunwa. Gashi tun da muka sauka ba mu zauna ba ne shi yasa." Ta ce, "To sannunku. Ni ma tun ɗazu na jiya yana faɗa wa Umma kun isa lafiya. Shi ne na zauna ina jiran kiranki, sai na ji shiru. Shi ne na biyo baya, kun sauka lafiya?" Na ce, "Lafiya lau, ya su Umma?" Ta ce, "Lafiya lau, ya gidan naku?" Nan na miƙe ƙafa na fara labarta mata labari. A sai da ta fara cewa in ɗan saurara sannan na dakata ina dariya. "Allah dan baki ga gidan ba ne Jan, ya haɗu fiye da tunaninki. Bana tunanin duk shige-shigenki kin taɓa shiga gidan da ya kai wannan wallahi." Ta ce, "Yayin Allah da za mu zo ganin gidan ni da siyaya, kila satin sama. Tun da ya gama ginin kusan shekara nawa yanzu. Babu wanda ya taɓa zuwa sai siyaya Awwal, a bakin su nake jin haɗuwar gidan." Na ce, "Haba, dama ba a taɓa zama a gidan nan ba?" Ta ce, "Wa zai zauna? Shi kaɗai yake zaune a gidan shi. Anta Amira dama bata taɓa zama a gidan ba, saboda lokacin da aka yi aurensa tana karatu, kuma yana cikin yin ginin ne. Bayan ya gama kuma ta ki komawa. Ita kuma Anti Rahima dama bai taɓa cewa zai kawo ta nan ba. Don't know why though." Na jinjina kai, lalle yayi ƙoƙari ba kaɗan ba. Zama a gidan nan kai kaɗai duk girma da faɗinsa? Ta ce, "To yanzu ba ga kunan ba? Dagewa zaki ki fara sauke mana ‘'yan dagwai-dagwai yadda zaki ga gidan ya cika nan da ɗan lokaci. Sai ku daina ganin girman shi." Wani abu ya ɗan ratsa ta zuciyata da ta ce haka, amma sai na dake. Na saki wata sarƙaƙƙiyar dariya na ce, "Ke fa baki da kunya wani lokacin Jan. Duka duka yaushe aka yi auren?" Ta ce, "Tunda aka yi sati kuwa, ai lokaci yayi babe. Ya kamata zuwa yanzu a ce koma menene ya gama shiga. Kin fara jin canje-canje a jikinki kuwa?" Na sake fashewa da dariya. Wani lokacin haka take kamar wata sintacciya. Ina shirin bata amsa na ji alamun shigowar kira. Na duba na ga Zauji, kamar yadda ya kamo wayar da wannan sunan a cikin namba shi yana tsalle. Na ce, "You are not wallahi. Bari in ɗauki wayar yayi yana kira. Ki gaida su Umma." Ban jira ta gama faɗin abin da ta ɗauko ba, na katse kiran tare da amsa na yaya. Ina ɗaga ya ce, "Ke da waye kike ta yin waya tun ɗazu?" Na ce, "Janan ce yaya." Ya ce, "Okay, fito mu ci abinci." Na ce, "To." Na kashe wayan na tashi. Wani tausassan slippers pink na ɗauka cikin kayana na saka, na ɗauki turare na ƙara fesawa a jikina, na ɗauki wayar hannuna na ja ɗakin na fita. Suna zaune akan dining table da kwanukan abinci a gabansu na same su. Na musu sallama suka amsa tare da jan kujerar kusa da yaya na zauna. Ita kuma Rahima tana kan wadda take fuskantar shi. Fuskar nan ta sha makeup har da na hauka. Yaya ce mana, "Bismillah ko?" Na ga Rahima ta ja plate ta zuba abinci a ciki, makaroni ne aka yi jollof, an zuba kifi da nama a ciki. Maimakon ga ta miƙa wa yaya wanda ta zuba, sai na ga ta ja gabanta ta fara ci. Na kalli yaya na ga yana fama da cokali da plate.
Sai na ɗan matsa na karɓi plate ɗin hannunsa, na zuba mishi abincin, na tsiyaye ruwa a kofi shi ma na ajiye mishi. Sannan na fara zuba nawa nima. Ya kalle ni cikin murmushi tare da furta, "Jazakillah," a can ƙasan maƙoshinsa. Na maida mishi martanin murmushin. Ina ɗaga kaina na ci karo da idanun Rahima tana watso min harara. Ni kuwa na ɗaga kafaɗa ta sama na fara cin abincin bayan na yi bismillah. Ban wani ci da yawa ba, na ture kwanon gefe na ajiye. Ban taɓa cin girkin Rahima ba tun da nake, da haka ban taɓa sanin yadda girkin ta yake ba sai yau. Ko da yake za ta iya yiwuwa yau ɗin rana ce ta kubce mata, abincin ya yi gishiri da yawa ya kuma dafe. Na ci gaba da zama a nan duk da cewa na gama haska gama cin nasu. Yaya ya tashi ya wuce ɗakin shi. Ita ma ta miƙe ta nata ɗakin ta bar kayan abincin a nan, suka bar ni a zaune ina zare ido. Da ni ma nawa ɗakin zan koma, sai na jiyo sautin ƙarar TV a falon yaya, da haka na ƙarasa can. Baya cikin falon ma, na zauna tare da ɗaukar remote na latso tashar MBC Action na kunna. Suna haska fim ɗin Fast and Furious 7. Na gyara zama sosai don ina ƙaunar fim ɗin ƙwarai. Ban yi nisa a kallon ba sai ga Rahima ita ma ta shigo. Tana zama ta ɗauki remote ɗin ta canza tasha. Na ɗan daga kai na kalle ta kaɗan, sai kuma na ɗauke na mai da shi kan TV da take latsa-latsa da canja tashoshi. Idan ta yi zaton magana zan mata akan hakan, za ta sha mamaki kam. Daga ƙarshe ma sai na kunna wayata na buɗe wani document akan pregnancy issues ina dubawa. Muka ci gaba da zama a haka. Babu mai ko tari sai sautin waƙoƙi da ke fita daga wata tasha da ta kunna. A haka yayi Bilal ya fito ya same mu. Ya umarce ta da ta kashe kallon, yana so ya magana da mu. Ni ma sai na kashe wayata na mai da hankali na kan shi. Ya yi gyaran murya, ya fara da ƙara yi mana nasiha da kuma dokokin da ya kafa. Ya ce babu 'yan aiki a gidan shi, daga mai gadi sai mai ban ruwan fulawa, sai kuma wata mace da ya ce za ta dinga zuwa tana taya mu da share-share da wanke-wanke. Amma bai yarda da girkin 'yan aiki a gidansa ba. Mun fahimta, muka amsa mishi da eh. Sai kuma zancen girki, ya tambaye mu kwana nawa muke ganin zai zama convenient a wajenmu. Ni dai na shiru ina jin suna muhawarar kwana 1 ko 2 shi da Rahima. Har sai da ya jiyo ya kalle ni, ya tambaye ni ya nake gani. Na ce duk yanda suka yanke daidai ne a wajena. Nan ma na ƙara karɓar wata hararar dai, na nuna kamar ban gani ba. Da ƙarshe suka ƙare akan kwana 2. Ya ce tunda ita Amira ba ta da ranar dawowa, za mu ci gaba da raba girkin a tsakaninmu har zuwa lokacin da za ta dawo. Ya ƙara da cewa bai yarda da faɗa a gidan shi ba, babu faɗa kuma babu cece kuce. Ya ce duk wadda take da matsala game da wani abu, mu tunkari junanmu mu warware ta a tsakaninmu, ko kuma mu faɗa mishi sai ya san yadda zai warware matsalar. Muka ce masa to. Daga nan muka ci gaba da kallon mu har dare yayi, sannan na tashi ne musu salama na wuce ɗakina. Kayan da ban gama gyarawa ba na gyara, na ciro kayan bacci na ajiye akan gado, sannan na shiga wanka. Na yi wanka na wanke bakina da mouthwash mai kamshin berries, na ɗauro alwala na fito. Yaya Bilal yana bakin gado na a zaune da wayata a hannunsa yana dannawa. Yana ɗago kai ya kalle ni lokacin da na fito. Har na ja kujerar da aka ajiye a gaban dresser na zauna, idanuwansa suna kaina. Na kau da kaina kamar ban san yana yi ba. Na ɗauki lotion na fara shafawa a jikina. Ta cikin mirror nake sake tsintar idon shi a kaina. Wayar ma ajiye ta ya gefe guda, ya karkato da hankalin shi kaina kacokan. Na ji gaba ɗaya na fara takura da kallon ƙurillar da yake min. A gaggauce na ƙarasa shafa man, na miƙe tsaye da niyyar ɗauko kayan bacci na da na ajiye. Babban tawul ne a jikina wanda ya sauka har ƙasan gwiwata. Na ƙarasa gaban gadon na janyo kayan. Ganin har lokacin yana zaune yana kallo na, ya sa na juya na koma ban ɗaki na sanya kayan. Wannan karan da na dawo yana tsaye a bakin gadon. Hannayensa sanye cikin aljihun sweatpant ɗin jikinsa. Idanun shi kyam akan ƙofar ban ɗakin yana ɗan murmushi. Ya ce, "Me na wani guduwa ban ɗaki kuma? Me ake ɓoye min ne wanda ban riga na gani ba?" Na kalle shi blankly kawai ban ce komai ba. Na wuce kan gadon kawai na ja bargo na rufa. Ya matso ya janye bargon daga fuskata. Oh, shariyar menene haka ake min? Baby na, kamar baki gane ni ba? Na sake yin banza na ƙyale shi. Bai san tunda na baro su shi da Rahima a falon nan ba, wani haushinsa ne ya cika ni taf. Ji nake yi kamar in koma in janye ta daga kusa da shi. In jefa ta ɗakin ta in kulle don ma kada ta yi tunanin sake fitowa ta koma wajen shi. Haka nan dai na danne zuciyata na dawo ɗaki. Yanzu kuwa da nake ganin shi a gabana, tunanin wajen ta fa zai koma ba wajena zai dawo ba. Na ji wani matsanancin kishi ya rufe min idanu, kishi irin wanda ban taɓa jin irinsa ba. Ya shafo gefen fuskata daga bayan kunne na zuwa kan labbana. Cikin nuna damuwa ya ce, "Wani abu yana damun ki ne? Ko ba kya jin daɗi ne?" Wani haushinsa ne ya ƙara tuƙo ni, to ko ina ruwan shi ma da wata rashin lafiya ta? Ko ma dai menene, daga ƙarshe dai tafiya zai yi wajen matar shi ya ƙyale ni anan. Na ce, "Wai ina ka baro matarka ne ka taho nan? Ta ma san kana nan kuwa?" Ya ɗaga gira cikin alamun mamaki kafin wani murmushi ya subuce mishi, ya zauna sosai a gefen gadon. A'a, bata sani ba. Na taho yi wa baby na kuma amaryata sai da safe ne, ko kuwa na yi laifi ne? Na ce, "To ni sani zan yi, sai ka bari sai ka tambaye ta sai ka zo ko?" Ya ce, "Haka ne, bari in je in tambaye ta in ji kuwa."
Bai jira na sake cewa komai ba, ya duko ya bani peck a kumatu, ya miƙe tsaye yana kallo na cikin murmushi. "Sai da safe, baby na, ki bacci mai daɗi." Bai jira na amsa ba, ya juya ya fita daga ɗakin bayan ya kashe min wutar ɗakin. Na sauke ajiyar zuciya a hankali bayan fitar tashi. Ina jin wani abu yana mintsini na a can ƙasan zuciyata. Daga ƙarshe dai ne addu'ar kwanciya bacci na shafe jikina. Cikin 'yan kwanakin nan 6 ba ƙaramin sabo ne da kwanciya a jikin yaya ba. Ban san na yi sabo da jikinsa sosai ba sai da bacci ya nemi gagarata. Na dinga juyi ina ƙarawa akan gadon. Allah kaɗai ya san iyaka tsawon lokacin da na ɗauka kafin da ƙyar bacci ya awon gaba da ni. Kamar yadda ya saba a Zaria, da asuba ya leƙo ya tashe ni in yi sallah, shi kuma ya tafi masallaci. Bayan na gama sallah na sake komawa bacci. Ba ni na tashi ba sai da ya leƙo kafin ya fita wajen aiki. Lokacin ƙarfe 9 saura. Bayan mun yi sallama da shi, na bi shi da addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Na tashi na shiga ban ɗaki na wanka. Na fito na shirya cikin riga da skirt na paperless. Ɗinkin ya karɓe ni matuƙa kamar yadda ya bi jikina ya zauna sosai kamar second skin. Ni kaina na san cewa ba ƙaramin gogewa jikina da fatar jikina suka yi ba a cikin ɗan lokacin nan. Na fito zuwa falo, babu kowa sai kuloli da flask ajiye akan dining table. Na je na fara buɗewa. Indomie ce zallata da ruwan shayi a cikin flask. Na girgiza kai cike da tsananin mamaki. Allah dai ya saba abin da ya ci kenan kafin ya fita ba. Dama can indomie ban mai da ita abinci ba. Na mai da kulan na rufe, na wuce kicin na lalubo gwangwanin oats, na fara damawa. Ina tsaye ina jiran ya dahu, Rahima ta faɗo kicin ɗin kamar an je hota. Ta buɗe fridge ta hau dube-dube, kamar in ƙyale ta, na dai daure na ce mata ina kwana. Ta wani ɗago ta kalle na ɗage, ta ja tsaki ta sake tura kanta cikin fridge ɗin. Abin ya bani haushi ba kaɗan ba. Na ce, "Mai da wukar mana, baiwar Allah, sai ka ce na roƙe ki wani abu?" Da gani dama a wuya take, ƙiris take jira, ta kalle ni. "To na roƙe ki gaisuwan ne dama? Ka ji min wani aikin banza ma. Kar ki wani ɗaga baki ki gaida ni, to an ƙi a amsa ɗin, ko kina da abin da zaki yi ne?" Ni da tsabar mamakin ta ya kawo ni wuya ma, kasa maida mata martani nai. Ita kuma ta yi tsammanin ko tsoro ne yasa na kasa magana ko kuma wani abu. Ta ciro lemon exotic ta maida fridge ɗin ta rufe garam. Ta ce, "Ya dai fi miki ki shiru don baki da ƙarfin gwabzawa da ni, masu ƙwacen miji kawai. Idan ma dan kin ga Halimo ta ƙwace miki miji ne yasa kika yi haka, to ita bi ta ci. Kuma nan da watanni 2 za mu je mu sha bikinta mu raƙashe, ehe. Ke kuma sai mu ga takamar ƙwacen miji, za mu ga abin da hakan zai tsinana miki. Da kanki zaki nemi takardar ki wallahi, ko kuma ki ƙare a haka." Ta fita daga kicin ɗin fu kamar guguwa. Na bi ta da kallo cike da tsananin mamaki. Me hakan yake nufi ne? Kuma daga magana arziki sai ta koma ta tsiya? Akan me? Na ja tsaki lokacin da na ga har oats ɗin da na ɗora ya dahu ya dafe. Na ja tsaki lokacin da na zubar da shi na sake ɗora wani. Cikin tsananin tunane-tunane da saƙa da warwara na gama haɗa oats ɗin, na juye a cikin mug na cicciɓa na wuce ɗakina. Bayan na karya na ɗauko wayata na kira su Fatsa muka gaisa. Mun jima muna hira da ita, tana ta min nasihan nuna muhimmancin haƙuri. Daga ƙarshe ta ba malam shi ma muka gaisa. Shi addu'o'i ya bani wanda zan dinga yi safe da yamma don neman kariya. Kafin shi ma ya ɗora da nashi wa'azin da nasiha, daga ƙarshe dai muka yi sallama. Ina kashe wayan na kira Sayali, ita ma muka gaisa. Ranar dai wuni ne ina kiran ‘yan uwa da abokan arziki. Bayan na gama kuma na ɗauko textbooks ina dubawa da yin bita. Nan da sati 2 zan fara internship ɗina. Yau ma kamar jiya, sai da yaya leƙo min sai da safe kafin mu kwanta. Washe gari na karɓi girki. Da safe za mu dinga karɓar girki bayan wadda za ta fita ta yi karin safe. Yana fita na ɗauki makullin ɗakin shi da ya ba kowacen mu, na shiga na gyara mashi ɗakin tsaf. Da yaye zanin gadon da ke kai na shimfiɗa wani. Shi kuma na haɗa shi da ƙananan kayan shi na wanke su tas, bayan sun bushe na goge. Bayan na gama turara ɗakin da turaren wuta, na ɗauko kofi na tofa wasu muhimman addu'o'i da malam ya koya min jiya. Na bi lungu da saƙon kowace kusurwa na ɗakin na yarfa wannan ruwan. Sauran ruwan kuma na yi girkin abincin dare da shi. Kai hatta da ruwan da yaya zai sha sai da na tofe shi da addu'a. Sai da na tabbatar da komai ya haɗu lafiya lau lokacin har yaya ya dawo daga wajen aiki, sannan na faɗa ban ɗaki na tsalo wanka. Satin mu 3 da komawa Abuja, na riga na saba da yanayin garin, gidana, mijina da abokiyar zamana. Tuni na riga na fara zuwa aikin internship ɗina. Daga aikin safe sai na rana nake yi, ba na yin na dare. Har yau dai babu bayanin uwar gida Amira, bata dawo ba, yaya kuma bai taɓa tado wata magana game da ita ba. Ni ma dai ban taɓa tayar masa da zancen ba. Don haka muka ci gaba da raba girkin mu a tsakaninmu ni da Rahima, wadda har yanzu bata sake zani ba. Kamar ma kullum ƙara rura mata wutar masifa da neman magana ake yi kullum. Kullum a shirye take da faɗa, ƙiris take jira ta ga gilmawa ta a tsakar gidan nan. Za ka ji ruwan habaishi da baƙaƙen maganganu ya fara tashi. Ban taɓa tanka mata ba, kai ban ma taɓa nuna mata na kula da abin da take yi ba. Illa iyaka idan na fito muka haɗu da ita a falo, In mata sannu. Ta amsa ko kada ta amsa, ni dai na fita haƙƙinta. To sai ma ranar girki na ne muka cika haɗuwa. Ranar da take girki wuni nake a ɗaki abuna, babu ruwana da ita. In wuni ina shan fruit da kayan maƙulashe. Sai dare idan yaya ya dawo daga wajen aiki nake fita mu ci abincin dare. Dai da dai shi ma ba kullum ba, dan abincin matan nan is terrible. San bata wani iya girki na a zo a gani ba. Abin da za ta iya dafa maka ya dahu, Indomie ce. Sai kuwa spaghetti ranar da sa'a ta kai sa'a. Da haka ba ta da damar gasa min magana a gaban yaya. Duk da cewa ta ɗauko hakan, sai da yaya ya tsawatar mata sannan. Da ta tsiro da magana ƙin cin abinci na, sai dai ta shiga kicin ta girka kayanta. A raina ni kam na ce mata Umma ta gaida Asha. Sai da yaya fatattake ta sosai, nan ma ta hau cewa wai ya ɗaure min gindi. Yana sawa ina rena mata wayo. Ya ce wani irin renin wayo? Ya ce shi fa ya kula da take-takenta na rashin son sassauci da zaman lafiya. Ya ce kuma ta kiyayi kanta don ba zai lamunci hakan ba. Abinci ne ya hana wata ta girka nata daban. Idan wata ta girka ɗaya ta gabe mata ba, ta bar mata kayanta, ita kuma ta je can ta ƙarata da yunwa. Da wannan dai aka tashi baran-baran. Sai kuma lokacin da na fara zuwa wajen aiki. Ranar farko da zan je, yaye ne ya jigilar kai ni da kanshi, washe gari kuma direban gidan ya kai ni. Zai kuma ci gaba da kai ni da ɗauko ni daga ranar. Ina ɗaki sai jiyo tashin muryoyi na dinga yi, rigima suke yi sosai akan ya ba da mota ana jigilar kai ni wajen aiki. Ya ce kina nufin bata ta dinga kai da kawowa a cikin motocin haya ne bayan ina da ikon da zan ajiye motar da za ta dinga yin jigila da ita? Ta ce ai wannan masalan munafurci ne da rashin adalci. Ni me yasa baka ajiye min nawa direban ba sanda ina gidanka a Zaria? Ka bar ni ina yawo a motocin hayar, ko kuwa dan ka nuna min an shanye ka? Daga jin sautin tashin muryar shi a lokacin ƙasar ran shi ya ɓaci sosai. Ya ce ai ko sai dai idan ke ce ba za ki yi wa kanki adalci ba. Amma clearly zan iya tuna na ajiye miki wanda zai dinga yi miki hidimarki. Sannan kada ki manta, karatu take yi na aure ta. Kishin ki na banza da wofi ba zai sa ni in kasa sauƙi haƙin da Allah ya ɗora min ba. Babu yadda za in bar matata ta dinga yawo a motocin haya a cikin garin nan. Bayan ga motoci na a cikin gidana, Allah ya hore min. Idan ma abin da kike tsammani kenan, sai ki daina. Cikin ihu ta ce lallai ma, wato yanzu zagi na zaka fara yi akan karatu ko? Wato saboda matanka suna da digiri, ni kuma ba ni da shi. Shi da zaka fara zagi na har matanka su raina ni ko? To wallahi ba a isa ba. Ya ce zagi da ke kika ji shi, dan ni ban ɗaga baki na zage ki ba. Karatu kuma ba ni na ce ki bashi ba, balle yanzu da zaki fara tada jijiyoyin wuya, kina neman tara min mutane. Wai ina dalili ne? Ba za ki taɓa barin rayuwata ta huta ba ne? Daga yanzu ki tado wannan, an jima sai ki ƙirƙiro wancan? Ta ce to saboda me na katse na a karatun? Ina jin saboda aurenka ne. Ya ce haka dai kike tunani, ni ban sani ba. Magana direba ce dai yana nan. Kuma ai ba ita kaɗai na ajiyewa ba ko, ke ma za ki iya aiken shi. Zai kuma kai ki duk inda kike son zuwa idan za ki tafi unguwa. Da haka wannan magana ta mutu. Ya buɗe ƙofar ɗakinsa a fusace ya shige, ya bar ta a falo tana masifa da mita. Ni kuwa da nake kwance a ɗaya daga cikin kujerun falon shi na ƙara lafewa akan kujerar, babu wanda ya kula da ni. Idan na tashi da safe ranar girki na, nakan haɗa abin kari mai rai da lafiya. Idan muka ci, wani lokacin tare muke fita ni da yaya, kowa ya wuce wajen aikinsa. Wata rana ya riga ni fita ko kuma in riga shi. Ƙarfe 2 na yamma nake dawowa, sai in ɗora abincin rana, shi yaya baya cin abincin rana a gidan sai na dare. Na kuma yi da shi akan in dinga dafawa ana kai mishi wajen aiki, amma ya ƙi. Ya ce suna cin abinci a can. Idan na gama abubuwan da nake yi da yamma sai in ɗora abincin dare. Sai ta fara mita bana dafa masa abincin rana da wuri. Rana kuma da nake aikin rana ina dafa masa abincin rana da wuri. Kafin lokaci yayi abincin ya huce ko ya saki. Wasu irin excuses ne daga jinsu ƙasar rigima ce kawai take nema da ni. Yayi ya ce to daga yau kowa ya dinga dafa abincin ranar shi kawai. Ba haka ta so ba, maimakon ta bar maganar sai ta fara masifa, ita fa ta gaji da rashin adalcin da yaya yake gwada mata. Ya mai da ita saniyar ware a gidan. Ya biye min muna wulaƙanta ta. Da muka mata shiru dai, da ta gaji da faɗan ta wuce ɗakin ta ko. To yanzu dai a haka muke, yanzu ina cikin satina na 5 da dawowa Abuja kenan. Dare ne sosai, baka jin motsin komai a cikin ɗakin sai ƙarar AC da kuma labulayen da suke kaɗawa sakamakon iskar da take kaɗawa mai sanyi. Ɗakin babu haske sai hasken farin watan da ya ratso ta cikin tagogi da labulayen ɗakin. Na sauke wata iriyar na nauyi a jiya zuciya a karo na barkatai. Ni kaina ban san lokacin da na ɗauka a wannan halin ba. A hankali idanuwana suka sauka kan suma gashin da ke saman ƙirjinsa. Tausasan numfashin da yake ja yana sauka a saman fatar ƙirjina. Rabin rigar baccin da na sa tana saman ruwan cikina. Tun ɗazu numfashinsa ya fara sauka min da wani irin kasala, ya kuma haifar min da goosebumps a ilahirin sassan jikina. Sai dai duk yanda na so na kasa ƙarfafa zuciyata na ture shi daga jikina, duk da ihun da zuciyata take min kuwa. Cikin waɗannan lokutan da muka yi, mun yi wani irin sabo da shi ba ƙarami ba. Na saba mashi da daɗaɗɗen abinci masu rai da lafiya duk ranar girki na.
Tsafta jikina da nashi, ɗakunanmu da kayan sawarmu, ƙamshin jiki, ɗaki da ma ko'ina. Daɗaɗan kalamai da sanyin hali. Ban taɓa ɗaga sautin muryata ta fi tashi ba a halin argument ko kuma hira kawai. Ban taɓa tambayar dalilin wani umarni da zai ba da ba ko kuma wani abu da bai yi min ba. Shi yasa bana tantama yanzu har ɗokin zuwa ranar girki na yake yi. Da duk wani abu da zai sa shi farin ciki shi nake yi. Bana yin abin da zai sosa ransa ko da wasa, sai dai cikin rashin sani. Sannan duk abin da zai yi ya ɓata min rai, ban taɓa confronting ɗinsa a gaban kishiya ba. Kamar yadda na ga tana yi ta kuma koya mishi. Nakan bari sai mun shiga ɗaki mu biyu, sannan za mu kashe mu binne abinmu babu wanda ya sani. Sannan duk rantsi duk ɓacin rai, ban taɓa gige raba mana shimfiɗa ba. Anta Sara ta ce kuskure na farko da mace za ta yi wajen taimakawa ɓalgacewar rayuwar aure mai armashi shine raba shimfiɗa da miji lokacin da ake cikin fushi. Idan yanzu za mu yi faɗa ko mu yi ni muna cikin fushi da juna, at the end of the day dai, za ka hango ni a ɗakinsa, a kan gadon shi a kwance. Ko ban shige jikinsa ba kamar yadda ya sabar min, za ka hango ni a can ƙarshen gadon shi. Sai dai da safe in tashi in tsince ni lallaɓa a cikin jikinsa. Wasu lokutan daga nan za ka ga faɗan ya wuce. Wata rana kuwa a nan kafin in fita ɗora abincin kari, za mu yi magana akan matsalar da ta taso mana mu magance ta. Matsalar ɗaya ce dai har yau mun kasa amsa sunan cikakkun ma'aurata. Tun yana ƙoƙarin yin wasanni da ni wasu ranakun, yanzu har ya daina attempting yin hakan. Wata rana musamman na shiga ɗakinsa, ciki da bai har bayan ɗakin nashi, na fitar da komai na sharo har ƙasan gadon shi. True, na ciro layoyi biyu. Abubuwa iri-iri har cikin matasan kanshi na ga abubuwa. Na je can bayan gidan bayan Rahima ta leƙa maƙotanmu gidan ƙawayen da ta fara yi, na ƙone su ga baki ɗaya. Sannan cikin dabara da kisa irin tamu ta mata, na samu na lallaɓo kan yaye Bilal. Wani abokin malam, babban malami a cikin Suleja, ya zo da ɗalibansa suka yi saukar Alƙur'ani mai girma a gidan. Sannan duk sati yanzu ranar Juma'a yana ba da rubutu a kawo mana mu sha. Sannan shi kanshi yayi na ɗora shi akan hanyar sadaka da ciyar da gajiyayyu da marasa ƙarfi. Yanzu haka duk ranar Juma'a ana dafa abinci mai kyau a gidan su Umma, a raba almajirai. Har Umma sai da ta kira ni a waya tana min godiya da haka, a cewa ta hakan shawara ce mai kyau. Alhamdulillah da alamun samun ci gaba. Tunda a hankali ya dawo da 'yan wasannin da yake min. Duk da a yawancin lokuta nakan ji dama ƙyale ni ya dinga yi. Yawancin darare haka yakan bar ni cikin mawuyacin hali. Darare da dama haka zan kare su cikin sharar hawaye. Sai dai ko a fuska ban taɓa nuna mishi hakan yana damuna ba. Yanzu dai ina cikin shakku ne. Anya yaya ba important ba ne? Musamman idan na duba da cewa duk shekarun nan da suka ɗauka da matan shi ba su taɓa haihuwa ba. Amma kuma ai Jan ta ce lafiyar shi ƙalau. Allah ne bai kawo ta ba. But then, ba lalle Janan ta san yana da cuta ko ba shi da ita ba, tunda ba lalle ne ya fito ya faɗa mata hakan ba. Amma kuma da hakan ne, anya matan shi za su yarda su zauna da shi ko kuwa? Abin ya fara rikita ni. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.